Akwai ifradi, akwai qirani, akwai tamattu'i, ko kuma ka ce ifradi, tamattu'i, qirani. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa da muka fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan ka kalle mu duka ɗaukacin mahajjata sahabban Annabi sallam, maza da mata, yara da manya, za ka iya ka samu kashi uku. Akwai wanda shi ya yi harama ne da aikin hajji da umra, akwai wanda shi kuma ya yi harama ne da aikin hajji ziryan, akwai wanda kuma ya yi harama ne da aikin umra kaɗai, daga baya yake so ya yi aikin hajji. Ta ce to wanda ya yi harama da aikin hajji da umra, to ba wanda ya yi tahalluli ya koma ga abin da da yake mubahi ne gare shi har sai da ya kammala aikin hajjinsa. Ta ce amma wanda a cikinmu shi kuma iya umrar ya yi harama da ita, da ya zo ya yi tawaful umra, ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ya yi kwaskwas, ya yi saisaye ko ya yi talkwabo, daga nan sai ya koma ya sa kayansa na gida. Mana a nan Nana Aisha tana baka labarin irin yadda sahabbai suka yi harama da aikin hajji ko umra. Maksudin kawo wannan hadisin shi dan na alakanta shi da wancan jinsin da fuqaha suka faɗa na cewa irin aikin hajji ko dai ya zama ifradi, hajji ziryan, shine mutum yake cewa labbaik Allahumma hajjatan, ko kuma ya zamto ya gwama hajji da umra tamattu'i, to a nan wurin zai ce labbaik Allahumma umratan. In ya kammala ya karkare aikinsa na umra. Abubuwa guda huɗu su suke yin umra: harama daga miƙati, yin tawafi yayin da mutum ya zo Makka, yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, aski, kwalkwabo ko mutum ya saisaye. Daga nan shikenan ya kammala. To idan mutum ya kammala wannan, zai koma kuma ya sanya tufafinsa na gida har ya jira ranar 8 ga wata. Kaga kenan da abin a ce mutum ya je Makka a ranar 8 ga wata, ranar za a tafi Mina, to kaga shi kenan yana kammala umrarsa ya yi askinsa, to kuma sai ya zarce Mina, ba batun ya sa kaya ya wane ne, kawai shi kenan zai zarce. Amma wanda tun 1 ga wata yana Makka misali, ko kuma ma a'a kafin 1 ga wata, ƙarshen Zulqa'da ya je Makka, kaga zai ta hidimarsa ya shiga ya fita har sai ran 8 ga watan Zulhijjati, sannan kuma zai harama. To ‘yan uwa masu albarka, malaman musulunci sun yi ijma'i, suka ce wannan jinsi uku ko kala uku na aikin hajji halal ne mutum ya ɗauki harama da ɗaya daga cikinsu tun daga lokacin da Annabi sallam ya shar'anta wannan har Allah ya naɗe ƙasarsa. Ma'ana babu wani jinsi a ciki wanda aka ce a daina yi.